Gidan Kashe Ahu, kashi na 41, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Wani irin kallo ya wurga mata lokaci ɗaya, ya maso gab da ita tare da faɗin, "Ke har kina da bakin magana? Kar ki mance ni namiji ne, ko mai na ado ne, in ni virgin ne ko ba virgin ba, babu wanda zai gane. Sannan ina so ki sani." Dakatar da shi ta yi da faɗin, "Abin da ke cutar da yawa daga cikin al'umma kenan. Maza kuna ɗauka idan kuka yi zina kamar ba komai ba ne, idan mace ta yi shine laifi. To bari ka ji in faɗa maka, da mace da namiji duka laifinsu ɗaya. Kuma ina so ka sani, har gobe ba zan fasa kiranka ɗan bariki ba in dai har zaka ce min I am not a virgin." "Shut up, yi min shiru. Lalle na yarda macen bariki ba ta da kunya. A kawo ki gidan miji amma ya ji ki empty, babu ko kunya, ki zo kina surutu dan ki tabbatar ke ɗin cikakkiyar 'yar duniya ce. Eh, ni 'yar duniya ce, kuma ban zo da budurci na ba. Sai me? Ai da ma mazinaci sai da mazinaciya. Kai kayi zaton ka ci na wasu ka samu budurwa? Ƙarya kake, ba a ma Allah wayo, fasiki kawai." Mari ya sakar mata tare da faɗin, "Ki dinga sanin kalmar da zaki dinga faɗa min." Murmushi ta yi, hannunta na riƙe da kuncinta tana hawaye, ta ce, "Dama iyakar abin ka ce zaka mare ni, kuma wannan ɗabi'ar namijin da bai san darajar mace ba ne, kuma duk wanda bai daraja mace wulakantacce ne." Daga hannu ya kuma yi zai mare ta, ya kuma fasa tare da ɗaura hannunsa biyu akan ƙugunsa, ya juya baya yana huci tare da fitar da numfashi mai zafi da bakinsa. Lokaci ɗaya kuma ya waigo ya kalle tare da faɗin, "Wata rana wannan bakin naki sai ya kashe ki. Ke kin san darajar kanki ne? Ki fara sanin haƙƙin Allah a kanki kafin ki san darajar kanki, domin wannan abin da kike na tabbata jahilci na damunki a kanki, domin mace jahila ce ba ta daraja mijinta. Inda kin san haƙƙin aure ba zan faɗa kina faɗa ba." Hawaye take tare da tuna alƙawarin da ta mama, ai gaban ta ji yayin ki ya faɗi. Lalle magana AS haka ne, in ko ta ci gaba da biye mishi yana faɗa tana faɗa sai ya kai ta wuta. Katse ta yi da faɗin, "Kina da aure kina tunanin wani gardi which mace mai ilimi ba za ta yi ba, har kina saka kayan da ya baki kuma kike faɗa shi ya siya miki. Tun daga lokacin na tabbatar akwai jahilci a tattare da ke. Sannan kuma ina so ki rubuta ki ajiye, kar ki ɗauka abin da nake miki son ki nake. Ban taɓa son ki ba daidai da second ɗaya, ban taɓa jin ina son ki ba, balle yanzu da na ji ki a empty. Inda kin san yadda na ƙara tsananki." Shiru lokaci ɗaya kuma ya ƙura mata ido ya ce, "Afra, na tsane ki, na tsani kallon ki, ko kallon fuskan ki bana ƙaunar yi. Ta sanadin ki kin sa komai nawa ya canza. I hate you. Dole in je in yi HIV test." Yana faɗin haka ya fita fu. Ita kam ƙasa ta yi tana ruska kuka mai shin rai tare da faɗin, "Dama na san baka ƙaunata, ko da baka faɗa ba na sani. Muhammad kam da yake shi yana ƙaunata, ya san ni ba virgin bace, still ya nuna yana ƙaunata, kuma a hakan ya ce zai aure ni. Kuma ya kamata ya mata uzuri duk da ya ji ta a ba budurwa ba. Ita ma inda ba dan kaddara ya faɗa mata ba, ai da ko giya ta sha ba za ta iya aikata zina ba." Hawaye mai zafi ke fitan mata ido tare da ƙara yin da ta sanin rayuwar da ta baya. Tabbas inda yau tana da budurcinta da ta samu bakin gaya mai magana, amma ina, ba ta da baki yanzu. Sai dai hakan ba shine zai sa in yi mata abu ta yi shiru ba. Wata zuciyar ta ce, "Ke a fara mijinki ne, ki ji tsoron Allah. Ko mai zai faɗa miki ki dinga banza da shi. Allah yana tare da mai haƙuri." Yayin da wata zuciyar ke ƙara zuga ta akan kar ta raga masa ko da wasa, domin in ta raga mai sai ya mugun taka ta ta yadda ya so. Tunanin alkawarin da ta yi ma mama ne ya ƙara faɗo mata, inda take cewa za ta yi biyayya ga aurenta domin raya sunnan ma'aiki. Ai tuni ta saki sabon kuka tana faɗin, "Allah na tuba, kalmomin da nake faɗa mishi sun yi muni a matsayinsa na mijina, ba su dace da shi ba. Tabbas in ban kiyaye harshe na ba to za su kai ni ga halaka. Ya kamata in amshi rayuwa a duk yadda ta zo min. Aure an ɗaura, ba ni da wani mafita face haƙuri." Zuciyarta ce ta jefo mata tambaya, da yaya zaki da son Muhammad ɗinki? Limshe ido tai tare da faɗin, "Muhammad har gobe ina son sa, sai dai ba ni da wani mafita a yanzu face in amshi gaskiya da kuma kaddara ta a yanda ta faɗo min." Daga hannu ta yi sama tana kuka tare da faɗin, "Ya Ubangiji mai sammai da ƙasai, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Gafuru, ya Gafuru, ya Malikul Jalal wal Ikram, na roƙe ka ba dan ni ba, ba dan kuma na isa ba. Allah, yanda na amshi wannan auren nan.
Kuma na yi imani da kaddara. Allah, ka bani juriya da haƙurin cin wannan jarabawa, ka ba Muhammad mace da tafi ni a komai, ka bashi mace saliha albarkacin shigarsa musulunci. Ya Allah, ka bashi mace hafiza da za ta koyar da shi ilimin addini, wacce za ta haifa masa yara hafizai. Allah, amin. Allah, ka bani juriya. Sannan Allah, ina mai ƙara neman alfarma a gare ka. Ka ce mu kira ka zaka amsa. Allah, yau ga baiwarka giwowina a ƙasa, ina mai roƙonka da kar ka sa in yi rayuwa mai zurfi. Allah, ka bani, Allah, ka sa bani da sauran shekaru masu yawa a gaba. Ya Allah, ka amsa min wannan addu'ar tawa. Allah, ka ɗauki raina in huta da wannan duniyar. Wallahi zuciyata da tunanina sun yi ƙaramin ɗaukar wannan abubuwa da suke ta tunkaro ni. Ya Ubangiji, ba wai ban yi imani da tawa ƙaddarar ba ne, na yi. Ya Allah, kai ne masanin abin da ke ɓoye da kuma wanda ke bayyane, ka san yadda nake ji. Ya Ubangiji, ka amsa min addu'ata. Lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe ta a wajen, inda ta samu da ƙyar ta lallaɓa ta yi gadon ɗakin ta rufe cikinta tare da rawar sanyi, har ƙoranta haɗewa suke suna bugawa saboda sanyi. Shi kama S bayan ya gama wanka kwanciya ya tare da lumshe ido, amma me fuskan Afirka ke mishi yawo a idonsa. Da sauri ya buɗe ido tare da faɗin, "Mai ke damuna? Bana son ganin ta, bana son koda ganin fuskanta." Wani irin mugun kishi yake ji yana ratsa shi, inda in ya tuna Fanko ce an gama kwakule ta tun a waje, sai ya ji ran shi yana ɓaci tare da suka. Yanzu raguwar wasu ya aura, dama dole idonta ya buɗe irin wannan fitsarin da take nunawa a gaban kowa. Shiru yana nazari, lokaci ɗaya tashi tare da faɗin, "Tabbas haka ne, dama in baka auri wacce ka lalata ba, zaka auri wacce wani ya lalata. Lallai Allah ya yi gaskiya, fasiki sai da fasika, haka zalika saliha sai da salihi. Tabbas ya yi sex da mata daban-daban, to amma duk matan da ya yi sex da su ba virgin ba ne, na same su ne suna abinsu, ba ni ne silan lalacewarsu ba. Me yasa zan auri fasika?" AS kenan, kai kana nufin kayi zina da yaran wasu duk da kana ikirarin ka same su suna yi? Allah ba a masa wayo, duk abin da kai sai ka girbi daidai da abin da ka aikata. Matasa yanzu sun mai da yin zina a matsayin ado. Idan mutum ya yi zina yanzu baya jin kunya faɗa. In mace ce haka za ta dinga ba makawayenta labari, ai da muka je ya ci ni, kai ya iya sex, ko kuma ku ji kai burarsa karama ce, sai iya yi haka. Su ma maza suke faɗi, kai yarinyar ta yi ta ji ruwa, ai na sha daɗi, ko kuma kai yarinyar so dry, ba ta da ruwa, duk ta ban wuya. Wannan wani irin zub da mutunci ne? Manzon Allah ya ce a lokacin da mazinata ke aikata zina duka ana cire musu imaninsu. Yanzu idan kana yi Allah ya ɗauki rayuwarka fa, wa iyasu billah, mai zaka faɗi ma Allah, ko mai zaki faɗi ma Allah? Sai yasa bala'o'i ke ta faman yaɗuwa a ƙasa saboda zinace-zinace, maɗigo, luwaɗi sun yi yawa, kashirin mumini. Mai yasa Allah ba zai jarabce mu ba? Allah ka samu dace. Yayin duk yanda ya motsa fuskan Afirci a idansa, falo ya koma, shi ma still ita yake kallo. Dan haka ya nufi ɗakin ta kai tsaye, kunna wutar ɗakin yayi tare da faɗin, "Akan wani dalili kike min gizo? Ki fita daga tunanina tun." Ganin tana rawar sanyi yasa ya karasa gare ta tare da faɗin, "Mai ke damunki?" Bayan ya taɓa cikin da ya ji zafi sosai, ai da sauri ya tashi ya je ya ɗibo ruwa a roba da tawul, ya cire blanket ɗin da ke jikinta tare da cire yar ƙaramar rigar baccinta. Tana ƙoƙarin riƙe mai hannu amma ta kasa, har ya cire don ƙurama jikinta ido yayi. Wani irin abu ya ji yana sokar shi a zuciyarsa. Nan da nan idon shi ya kaɗe tare da miƙewa, lokaci ɗaya kuma ya zauna tare da ɗaukar tawul ɗin yana daddanna mata cikinta. Abin da yake mata ya sa zafin jikin nata ya fara sauka har ta ɗan fara jin zafi. Ya iska mi mata kawai yake, amma ran shi a jagule yake domin babu komai a ransa sai tsabaragen tsananta tsananta yi mata yake yi, amma hankalinsa baya kanta, har barci ya ɗauke ta bai sani ba. Aje tawul ɗin yayi tare da kallon ta, yaga tana bacci. Dan gajeren tsaki ya ja tare da barin ɗakin. Bayan ya rufe ta da bargo ya kunna mata AC, ɗakin sai nufa. Sai dai ko da ya je ya kasa nutsuwa, tunanin ta ya ta yi. Don haka ya ja gajeren tsaki tare da tashi ya koma ɗakin nata, inda ya ga duk ta yaye bargon daga cikinta kuma still baccinta take. Kusa da ita ya je ya kwanta tare da ƙara rufe ta da blanket ɗin. Yana kwance ya ji hannunta akan shi, a zaton shi ta farka ne, amma sai ya ga saɓanin haka, baccinta take yi. Bai cire hannun nata daga jikinsa ba, sai ma hannunta da ya ƙara matsewa a jikinsa. Shi da kanshi yana mamakin yadda zuciyar shi take mishi sauƙi a kanta, duk da irin Kullatanta da ya yi, sai dai ya alakanta hakan da tana bashi tausayi ne duba da yadda ba ta da lafiya. David ne zaune cikin ƙananan kaya, hannunsa ɗauke da glass cup, cikin cup ɗin alcohol ne a cikinsa yana sha. Gefe guda kuma wata baturiya ce tana ta faman shafa mai jiki. Lokaci ɗaya ya tsayar da ita domin ba wai yana jin daɗin yadda take mishi ba ne. Ganin ya dakatar da ita yasa ta yi laulau da ido kamar za ta yi kuka. Shi kam ko a cikinsa. Karan wayarsa yasa ya tashi tare da ɗauka. Sunan Dad ɗin shi ya gani, don haka ya ɗauka. Dad ɗin ya ce, "My son, how are you? Da fatan kana lafiya." David ya ce, "Eh Dad, ya mom?" "Tana lafiya, muna ma tare. Na kira in ma wani labari mai daɗi. Mun samar maka mata kuma family ɗinta sun baka and she is beautiful, zaka so ta sosai." David ya ce, "Look Dad, ka ajiye maganan nan a gefe. Dad, ina son in dawo gida. Wannan yarinyar nan ta hospital da take cewa ta sani, Dad, ina son ganin ta. Ina yawan tunanin ta, Dad. Ina tunanin ina son ta. Jikina yana bani mun taɓa rayuwa ni da ita a baya, duk da ba da tabbacin hakan." Wani irin ihu ya saka mai firgitarwa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu na mamaci yadda za ta kaya. Shin me ya faru da David da ya saki ihu nan mai firgitarwa? Sannan kuma wani mataki mahaifin David zai ɗauka akan David? Daga duka alama dai yana magana ne akan Afra, domin ita ce suka haɗa asibiti ke nuna cewa ta san shi. Shin mahaifin David wani mataki zai ɗauka akan sa, ko kuma in ce akan Afra ɗin ita ma gabaki ɗaya? Duka biyo mu a cikin shirin na gaba dan mace yadda za ta kaya. Mun gode.